Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Mahmud, ba mu kanan labarai.
To Sarfilu, manyan jami'an Amurka da na Rasha sun tattauna tsawon sa'o'i da dama a yau Talata a ƙasar Saudiya kan dangantakar ƙasashen biyu, inda har ila yau suka duba yiwuwar kawo ƙarshen yaƙin da Rashar ke yi a Ukraine. Dakarun Isra'ila na ci gaba da zama a wasu yankunan Lebanon duk da wa'adin da aka saka musu na janyewa ƙarƙashin matsayin da aka cimma da mayaƙan Hezbollah. Shugaban ɗarikar Katolika na duniya, Papa Roma Francis, ya kwashe yini na biyar a asibiti a yau Talata.
To Allah ya kyauta, kanin labaran duniyan kenan. A cikin shirin za a yi cewa al'ummomin Nijar da ke zaune a Najeriya na ci gaba da muhawara kan tafarkin makomar ƙasarsu.
Mu so muka yi sojoji kuma su yi wannan shekara 35 din da 'yan siyasan suka yi, mu aza shi a sikeli, sai mu auna mu gani nawa ne ya fi kyau. Amma dai yanzu mu dai ba mu goyon bayan siyasa.
Haka kuma za mu leƙa babban taron na Nijar inda ake ci gaba da tattauna muhimman batutuwa kan makomar ƙasar.
Yarjejeniyoyin mulkin mallaka su ne suke babban tarnaƙi ga ci gaban ƙasarmu. Tattalin arzikin mu ne dukkan abin da muke da ƙasa a tono shi ya zama mallakan mu.
Muna kuma ɗauke da shirin noma tushen arziki wanda Muhammad Hafiz Baballe shirya kuma zai gabatar, sai kuma wasu daga cikin ra'ayin da kuma masu kuke aiko mana ta imel. To amma fa sai mun fara da shan kashi na farko na labaran duniya tukunna.
Ta jama'a, assalamu alaikum. Manyan jami'an Amurka da na Rasha sun tattauna tsawon sa'o'i da dama a yau Talata a ƙasar Saudiya kan dangantakar ƙasashen biyu, inda har ila yau suka duba yiwuwar kawo ƙarshen yaƙin da Rashar ke yi a Ukraine. Dukkan ɓangarorin biyu sun nuna alamun samun haske, inda suka kwatanta zaman da aka yi a matsayin sharar fage ta wato na shirin tattaunawa kai tsaye a tsakanin shugaba Donald Trump da takwaran aikinsa Vladimir Putin. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ne ya jagoranci tawagar Amurka, wacce ta ƙunshi mai ba da shawara kan tsaron ƙasa Mike Waltz da jakadin Amurka na musamman kan al'amuran da suka shafi yankin Gabas Tsakiya Steve Witkoff. Tawagar Rasha ta ƙunshi sakataren harkokin wajen ƙasar Sergei Lavrov da Yuri Ushakov, wanda babban jami'i ne a gwamnatin Putin. Shugabannin Ukraine sun ce ba a gayyace su taron ba, yayin da shugaba Vladimir Zelensky ya ce yana shirin yin wata ganawa da wakilin Amurka Keith Kellogg a gobe Laraba. Dakarun Isra'ila na ci gaba da zama a wasu yankunan Lebanon duk da wa'adin da aka saka musu na janyewa ƙarƙashin matsayar da aka cimma da mayaƙan Hezbollah. Isra'ila ta janye daga wasu ƙauyukan ƙasar ta Lebanon, amma ta bar dakaranta a wasu yankuna biyar, matakin da ta ce ya zama wajibi don kare arewacin yankinta. Wata sanarwar haɗin gwiwa ɗauke da sa hannun shugaban Lebanon da Prime Minister da kakakin majalisar dokokin ƙasar ta nemi kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya yi kira ga Isra'ila ta janye dakaranta a yankunan ba tare da ɓata lokaci ba. Wani yarjejeniyar tsagaita wuta ta nemi Isra'ila da ta janye tun a watan Janairu, wacce har ila yau ta buƙaci ƙungiyar Hezbollah ta janye daga kan iyakar, yayin da aka tura dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya haɗe da na Lebanon, aka kuma tsawaita wa'adin zuwa Talata. Kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito cewa mukaddashiyar hukumar kula da ayyukan yau da kullun na da tsaro ta Amurka ta sauka a muƙaminta bayan da jami'an hukumar tabbatar da ingancin ayyukan gwamnati da ake kira DOGE a taƙaice suka buƙaci wasu bayanai daga hukumar. Wasu majiyoyi biyu ne da ke da masaniya kan wani al'amari waɗanda ba a ba su umarnin su yi magana ba suka bayyana hakan. Matakin ajiye aikin da Michelle King ta yi na zuwa ne bayan da ta kwashe shekaru 30 tana aiki a hukumar, a lokacin da ta ki amincewa ta ba jami'an DOGE damar samun wasu bayanai masu muhimmanci, a cewar mutanen. Kakaki a fadar White House Harrison Field ya faɗa a wata sanarwa da ya fitar cewa shugaba Donald Trump ya zaɓi Frank Bisignano a matsayin wanda zai maye gurbin King, wanda sanarwar ta kwatanta a matsayin ƙwararre da ya san makamar aiki. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Muhammadu zai sake da mana da karashin labaran duniyar, amma kafin nan. Al'ummar jamhuriyar Nijar da ke zaune a Najeriya sun ce yanzu sun fa ganin amfanin mulkin soja da na farar hula, musamman a ɓangaren tsaro. A taro na musamman a ofishin jakadancin Nijar a Abuja don zaɓen sabbin shugabannin ƙungiyar 'yan Nijar a Najeriya. Jagororin ƙungiyar sun ce 'yan siyasa ba su taɓuka abin kirki ba, don haka gara soja su daidaita ƙasar kafin su da mulkin hannun farar hula. Ga rahoton Nasiru Adam Kaya.
Yo, ai demokrasi ya mutu ai tun da daɗewa, ba yanzu ba ne ai. Na akwai ta ne? Ko Faransa akwai demokrasi ne? Yanzu ba a hanyar demokrasi aka ce shugaban ƙasar Faransa ya sabka, ana zangen ya sabka.
Duk da haka, 'yan ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin sabon shugaba Muhammad Tasiu Kalgo sun ce suna zaune lafiya a Najeriya ba tare da samun wata tsangwama ba. Shugaban kwamitin zaɓen ƙungiyar, wanda har ila yau shine tsohon shugaban ƙungiyar, Abubakar Khalidu, ya ce gaskiyar magana jagorancin shugaban soja na Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, na haifar da sabon 'yancin ƙasar daga mamayar mulkin mallaka.
Mu so muka yi sojoji kuma su yi wannan shekara 35 din da 'yan siyasan suka yi, mu aza shi a sikeli sai mu auna mu gani nawa ne ya fi kyau. Amma dai yanzu mu dai ba mu goyon bayan siyasa.
To shi sa ma kuke kiran wannan gwamnati ta Nijar ta Janar Abdulrahman Tchiani ta ceton ƙasa.
To ina zuwa, in ka duba ma a cikin yanzu harkan da ake a ci a jihar Tillaberi ma, 'yan ta'adda 400 da wani abu sun kawo kamar su kaji, in ba soja ba ne za a kawo ne? So don haka mu muna goyon baya a ba sojojin mu dama su ma su taka shekara 34, sannan a auna na 'yan siyasa da na sojoji ina ka samu ci gaba, sannan a yanke hukunci wanda za a ba lokacin. Mu muna goyon bayan su 100%.
Sabon shugaban ƙungiyar Muhammad Tasiu Kalgo ya ce suna ɗaukar kansu tamkar 'yan Najeriya ne, kuma ba sa ma ganin sauyin madafun iko daga farar hula zuwa soja ya taɓa dangantakar Najeriya da Nijar ɗin.
Jama'a su sani Nijar fa da Najeriya abu ɗaya ne, kuma akwai rajijiyoyi tun kafin a kawo ECOWAS. Wannan rajejeniya tsakanin Nijar da Najeriya tana nan. Akwai Commission Nigero Nigerian wanda ta tanadi dukkan ma'amala ta shigi da huci da kasuwanci a cikin wannan rajejeniya Commission Niger Najeriya. Saboda haka wannan ba abin damuwa ba ne tsakankanin Nijar Najeriya. Ina ga babu wani matsala. Mu 'yan Nijar mazauna Najeriya muna rayuwar mu kamar yadda muka saba. 'Yan Najeriya mazauna Nijar suna rayuwarsu kamar yadda suka saba.
Da alamun 'yan Nijar har ma da 'yan siyasar cikinsu da ke da shugabanni a Najeriya ba sa sha'awar bayyana ra'ayi don yadda lamura suka yi zafi a diflomasiyya. Amma duk da haka, 'yar ƙungiyar Zainab Muhammad Dezol ta ce ba amfanin caccakar juna don wata ran za a iya yin zaɓe ko a ce demokuraɗiyya za ta dawo.
Insha Allahu ba za mu gaji da yi ba. Mutanen Nijar, mutanen Najeriya gabaki ɗaya mu 'yan uwan juna ne. Gwamnati za ta zo, gwamnati za ta tafi. Za a yi zaɓe, za a zaɓi wasu sababbi daban, ko ba haka ba? Amma mu mutane mazaunan ƙasa mun riga mun zama fami guda kuwa. Kenan ba mai iya raba mu. Za mu taru mu yi zaɓen gwamnatin da muke so, wani lokaci ta zo da wani abun da ba haka muke tunani ba, amma kuma mu fami ne, ba mai iya raba mu.
Nijar da Najeriya duk da ba bakin mulkin soja ba ne, amma a yayin da Najeriya ke nasarar shekaru 26 da mulkin demokuraɗiyya ba katsewa, Nijar, Mali da Burkina Faso sun kuma mulkin soja da ba takamaiman lokacin dawar farar hula, don sojojin ma sun kafa ƙungiyar AES don tsara muradunsu da kaucewa katsalandan ɗin ECOWAS da za ta ce a dawo mulkin demokuraɗiyya zuwa lokaci kaza ko kaza. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Nasiru Adamu El-Hikaya, wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Muhammad ya da mana da karashin labaran duniya.
To Sarfilu, shugaban ɗarikar Katolika Papa Roma Francis ya kwashe yini na biyar a asibiti a yau Talata, wanda likitoci suka ce yana fama da wata cuta mai sarƙaƙiya da ta shafi hanyoyin numfashi. A dalilin hakan shugaban na Katolika ba zai samu halartar wasu tarukan ƙarshen mako ba, a cewar fadar Vatican. Papa Roma mai shekaru 88 ya jima yana fama da larurar numfashi sama da tsawon mako guda, lamarin da aka kai shi asibitin Gemelli a ranar Juma'a. Fadar Vatican ta ce wani taro da aka tsara za a yi ranar Lahadi zai gudana, wanda wani babban jami'in fadar zai jagoranta. Gwamnatin Vietnam ta ce za ta rage kashi 1 cikin 5 na ayyukan gwamnati tare da rage biliyoyin daloli na kasafin kuɗin ƙasar, bayan da majalisar dokoki a yau Talata ta amince da wannan mataki. Wannan sauyi ya haifar da zaman ɗarɗar a ƙasar wacce ke bin tafarkin kwaminisanci, inda kasancewar mutum ma'aikacin gwamnati ke nufin samun aiki na dindindin. Manyan jami'an gwamnatin ƙasar ta Vietnam sun kwatanta wannan mataki a matsayin juyin juya hali wanda zai rage adadin ma'aikatan ƙasar daga 30 zuwa 22. Majalisar dokokin ƙasar ta bayyana a shafinta na yanar gizo cewa ta amince da waɗannan sauye-sauye da gwamnatin ke shirin yi.
Mahmud Lalo ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla.
A jamhuriyar Nijar, mahalarta babban taron ƙasa na ci gaba da tafka muhawara tare da bullo da shawarwarin da suke fatan ganin an shigar da su kundin tsarin mulkin riƙon ƙwarya ƙasar, a ci gaba da yunƙurin mayar da ita kan tafarkin demokaradiyya. Batun wa'adin gwamnatin riƙon ƙwarya da adadin jam'iyyun siyasa da na buƙatar shimfiɗa shari'ar musulunci na daga cikin shawarwarin da wasu mahalarta suka gabatar, sai dai kawo yanzu ba a cimma matsaya kan waɗannan batutuwa ba. Wakilin Muryar Amurka a Mai Sulaiman Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
A wannan Talata da ke matsayin wuni na huɗu na babban taron ƙasa, kwamitoci daban-daban na ci gaba da gudanar da ayyuka babu kama hannun yaro. A kwamitin da aka ɗora wa alhakin tantauna sha'anin tattalin arziki, mambobinsa sun ce sun gano abubuwan da ke hana ruwa gudu, saboda haka suka zo da shawarwarin da ka iya zama mafita, kamar yadda Dr. Soli Abdullahi ya yi mana ƙarin bayani.
Yarjejeniyoyin mulkin mallaka su ne suke babban tarnaƙi ga ci gaban ƙasarmu. Tattalin arzikin mu ne dukkan abin da muke da ƙasa a tono shi ya zama mallakan mu. Ba a ce ba namu ne 100% saboda mu ba mu da wata husaha, ba mu da an su kuɗi, sai mun kirawo masu hannu da shuni wanda za su zawa cikin mutunci da darata mu. Tilas sai an yi kamfanoni na 'yan ƙasa nan gaba, ba mu ƙara yarda waɗanda suke ƙasashen waje su zo su zuba kuɗin su nan wurin su kame mu hannun jari na kamfanoni. A'a, ko ba ƙasa waje za ka zawa daga gare ta, sai kamfanin za ka sai ya zamanto 'yan Nijar suna cikin wannan kamfani.
A nasa ɓangare, kwamitin da ke kula da ayyukan kafa gimshiƙen Nijar sabuwa ya mai da hankali kan ƙa'idodi da dokokin da za a tafiyar da lamuran mulkin riƙon ƙwarya a ƙarƙashin su. Misali, wa'adin gwamnatin riƙon ƙwarya, dokar jam'iyyun siyasa da dai sauransu. Maikoul Zodi na ƙungiyar Front Patriotique mamba ne a wannan kwamiti.
Ya kamata Janar Tchiani ya yi prêter serment. Ya rantsuwa da zai kama aiki kuma zai respecte wannan charte nan. Kuma transition shekara nawa za a ba su? Akwai wanda suka ce ya kamata a ba da shekara 5, akwai wanda suka ce a ba da shekara 10, amma har yanzu ba a yankin shawara ba. Insha Allahu gobe za a diba wa'adi da za a ba su. Mutane sun kawo shawara suka ce jami'an siyasa sohin da akwai a rushe su. Tun dai wannan kakadai za mu yi da Niger ya shiga, aka ce jami'o'in siyasa ne suka kawo shi. A diba ya za a yi jami'a uku ne ko huɗu ko biyar.
Wata shawarar ta daban daga cikin mafi ɗaukar hankula a wannan taro ita ce wacce ta shafi sha'anin doka da shari'ar ƙasa, inda wasu ke ganin buƙatar sauya tsarin da aka gada daga Turawan mulkin mallaka. El Kabir Mohammed da ke halartar taron a ƙarƙashin inuwar gamayyar ƙungiyoyin Synergie des OSA na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Duk zaman taro wanda aka yi na jiha-jiha, kowace jiha cikin sakamakon aikin da suka yi, sai da suka ce suna da fatar a soke wannan tahiyar wadda ake ce ma laïcité, a shimfiɗa tahiya wadda ba ta yi saɓani ba da al'adunmu da kuma addininmu. Kuma addininmu an san da mafi yawa a Niger shine addinin Musulunci. Kenan kaga ba maganan son rai ba ne, maganan abun da 'yan ƙasa ke so su yi ne.
A gobe Laraba 19 ga watan Fabrairu ake sa ran rufe wannan taro kamar yadda aka ayyana a can farko. Ko da ke wasu na ganin lokacin ba zai ba da damar tantauna dukkan muhimman matsalolin da suka addabi wannan ƙasa ba. Balantana iya gabatar da shawarwarin da suka shafi kowanne daga cikin batutuwan da suka fi cin yawa al'umma tuwo a.